Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mu tattauna, shirin da muke tattaunawa al'ada da Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben jihar Nasarawa a wasan da zai fafata a satin da muke ciki. To a wannan rana ma yau muna Alhamis wanda ya daidai da 26 ga watan 9 shekara ta 2024. Mun sake lalubo Idris Ɓamɓarewa domin mu ji gumurzu wanda za a fafata a wannan fili, filin da muke kira filin kaci uwaka a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. To kafin mu ji daga bakin Idris Ɓamɓarewa, mun san muna da wasa shahararru a wannan gidan dambe, wasan da za a kece raini a fidda gwani tsakanin sarkin dambe Garkuwan Cindo da kuma Dogon Messi yaro mai lokaci daga ɓangaren Jamus, dambe na naira 200,000. Sai dambe za a sake fafata tsakanin Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus da Yahayan Tarasa daga ɓangaren Gurmaɗa. Dambe na uku kuwa za a fafata tsakanin yaro mai lokaci Ƙaddara Autan Ɗan Bunza daga ɓangaren Jamus da Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Wannan dambe dambe ne na zunzurutun kuɗi kusan naira 500,000. Sai Bahagon Alkawoje wanda za a fafata tsakaninsa da Bahagon Ali Kanin Bello, shi ma dambe ne na naira 100,000.
Bahagon Ali Kanin Bello.
Kaga damben naira 600,000 kenan, haka ne Idris Ɓamɓarewa?
Akwai kuma damben ɗan yalo da
Sai damben ɗan yalan Tula Wanda zai fafata da Dogon Mai Takwasara.
da Dogon Mai Takwasara.
Idan masu kallo sun bibiye mu jiya ma a shafin mu, za su ga inda muka tattauna da Dogon Mai Takwasara da shi ɗan yalan Tula ɗin. To Idris Ɓamɓarewa dai kai masu kallo sallama, kada masu kallo su ce ba mu yi sallama ba.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Idris Bambarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, sarkin yaƙin kuma injiniya A Sule. A ina muku fatan alheri masoya kallon damben gargajiya da masoyan mu kungiyoyi. A masha Allahu wannan sati za mu yi wasa wanda zai ka'itar da mutane, wanda kuma zai ba su sha'awa, wanda ko da yaushe muna ƙoƙarin wannan wasan ta ɗaukaka kuma ta ci gaba. A damba na farko shine kamar yadda ashe Aliyu Muhammad ya gaya muku, a damben kaddaran Autan Ɗan Bunza da Autan na Aisha, kowa ya amince zai yi wannan dambe.
Ƙaramin nauyi kenan.
A ƙaramin nauyi kenan. A dambe na tsakiya shine Bahagon Alkawoji shi da Bahagon Alkanin Bello, a wanda dukansu suna wannan gida. A dambe na uku shine damben ɗan yalan Tula shi da Dogon Mai Takwasara.
Idris Ɓamɓarewa, kafin ka ƙarasa lissafa, ka san damben Bahagon Alkawoje da Bahagon Alƙalin Bello dambe ne wanda yake ɗan kallo su kalli damben, saboda dambe ne na kece raini wanda Bahagon Alkawoje shi ya ce ba a taɓa masa wulaƙanci a duniyar dambe ba kamar yadda Bahagon Alƙalin Bello ya masa kisa biyu. Na farkon ma har sai da ya tashi ya ƙara tuntsirawa. Jiya mu tattauna da su, ya ce to shi fa fansa gida taka kwana. To na san wannan dambe masu kallo su kalli wannan dambe wanda yake na san wani ba a taɓa yin damben ma dai a nan jihar Nasarawa ba, a nan gidan damben. To kuma ka san dambe ne wanda na san zai ɗau hankali.
To ai mu dama damben da zai ɗauki hankali shi ya kamata mu yi. Yana daga cikin abin da ya sa na gayyaci manya-manyan sapota kamar su Alhaji Aka Shankare, su Aminu Mai Anguwa, su Alhaji Tanko Darakta, su Wasai Soja, su Alhaji Haruna Ɗan Kasa Mai Gwari, a su Murtala Sarkin Gwandu, duk wani sapota a Najeriya na gayyace su, kamar su Alhaji Sa'idu Ɗakin Gari, duka mun gayyace su, da su Alhaji Zirmi. Duk wani babban sapota muna so ya zo saboda su ne ginshikin mu, su ne kuma tushen damben, saboda duk wanda zai zo alheri a gidan dambe shi ya kamata ya zo gidan damben ka saboda ci gaba, saboda dan wasa in ya buga wasa babu alheri ba zai ji ƙarfin jikin shi ba.
Ka san Na tsaye da kai kana bayanin damben ɗan yalan Tula da Dogon Mai Takwasara. Ka san shi ma dambe ne jiya tattauna da muka da su, dambe ne wanda an yi damben ya kai sau 5 amma damben ba taɓa yin kisa ba. To ka san dambe ne shi ma wanda anan dai jiya duka kowa ya ɗau alƙawarin cewa to fa yana sa ran fa sai ta yi kisa.
To kaga bayan wannan damben kuma kaga damben da zai ɗauki hankali shine shi garkwancin da yana jin haushin dogon kisan da Dogon Messi ya mai a jihar Katsina. Shine garkwancin da ya roƙa ya ce don Allah a sa mai damben nan da Dogon Messi, shine aka sa musu wannan damben naira ɗaya naira 200,000, kuma dukkan su duk wani ɗan damben da muka yi magana shi yana nan garin. To dambe na ƙarshe shine damben Al'asan Shagon Bahagon 'yan sanda da shi da Yahaya Tarasa. To shi ma dambe ne wanda ya ɗauki hankali. Kuma shi Al'asan dama wancan satin ya yi niyan zuwa nan saboda ajo wanda aka yi wa Mamman Bashar ɗan Liti, kaga ba zai yiwu ba ya bar wannan ajo ɗin ya zo, amma yanzu ya kira mu ya bada haƙuri ya ce zai zo. To kuma masha Allah wannan damben za a yi ta, kuma shi ma Yahaya Tarasa yana hanya.
Ɓamɓarewa, bara mu fara da babban nauyi, shine damben wato Sarki Garkuwan Cindo da shi wato Dogon Messi. Ka san damba ne Idris Ɓamɓarewa za mu ce Wato ba za mu ce damben kecere ne, sai dai sai mu ce za mu ce damben ƙwatar 'yanci.
Damben neman fansa.
A'a, ya wuce neman fansa ai. Tunda shi garkuwan da ya ce kisan da Dogon Messi ya masa ba wai fansa zai nema ba. Ƙwatar 'yancinsa zai yi yanzu, saboda mutane suna ganin cewa shi sarki ya mutu yanzu, mutuwa irin ta dambe.
A'a, shi ma fa Dogon Messi ya ce bai mutu ba, in ya mutu kuma mutum ya je ya kama shi. Dogon Messi ba ya karaya tun yanzu ba.
Ya ba da kisa.
Eh, a'a, ba wai ya ba da kisa ba, ya karaya ne.
To ka san
Yanzu yana nan fa yana shirye-shirye. Kaga Dogon Messi yana da ya bai tashi bacci ba, amma yanzu tun ƙarfe 6 zaka same shi a nan gidan dambe.
Yana training ko?
Yana training.
To ka san ɓanɓarewa damben shi Dogon Messi ɗin da shi sarki garkuwan Cindo dambe ne wanda 'yan kallo Jamus Gurmaɗa ɗin duka suke son a haɗa damben. Su Jamawa suna ganin cewa yanzu fa Dogon Messi ne kawai zai iya da garkuwan Cindo. Su kuma Gurmaɗa suna ganin cewa shi wannan Dogon Messi ɗin ya kamata shi sarki garkuwan Cindo ya ɗauko ya ƙwato kansa 'yanci. Dan kisan da ya masa a Kano ya ce ba wai kisa ce wannan, ba wai kisa ce wacce take ta isa a ce ya ɗau fansa ba. To yanzu ne a wannan jibi, wato za mu iya cewa ranar Ladi kenan, jibi ne za a yi ta ta ƙare, domin za a goge reni, zai ƙwaci 'yancinsa a wajen shi Dogon Messi. Idan muka tafi damben kuma shi garkuwan Yahayan Tara, in muka tafi damben shi Yahayan Tarasan kansa da shi wato Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda, ka san ita ma dambe ce, Idris Ɓamɓarewa.
Wato dambe ne wanda 'yan kallo suke so, damben Alasan da shi da Yahaya Tarasa. Ai kaga har ma 'yan kallo sun je suna musu a birnin Kebbi, wannan ya sa mota, wannan ya sa miliyan 2. Wanda har wanda suka sa motan har sun zo da motar su. Masu miliyan 2 su ɗin ba zo da miliyan 2 su ba. To amma dai ana nan ana kace na ce, kuma mun riga mun sani dama ana irin wannan abun a gidan dambe.
Bara mu je ga damben shi a Tarasa ɗin da dogon, wato da shi Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda. Ka san su Jamawa suna ganin cewa Ali Ƙanin Bello shine sarkin dambe, kuma Ali Ƙanin Bello ya wato kamar ya huce musu haushi a damben da aka fafata na sarauta tsakaninsa da dogon, wato Dogon Mai Takwasara. To amma kuma sai ake ganin Yahayan Tarasa babu wanda yake wulaƙanta, yake wa Ali Ƙanin Bello cin kashi kamar Yahayan Tarasa. To su kuma sai suna ganin shi Alhassan babu ɗan dambe kuma da yake wulaƙanta Yahayan Tarasa kamar shi Alhassan. Shi yasa suke su Jamawa suka so a haɗa damben, su kuma Gurmaɗa suke san lalle shi ma Yahayan Tarasa ya ɗauki 'yancinsa, ya ƙwaci 'yancinsa wajen Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda.
Akwai jayayya kenan.
Akwai jayayya sosai a damben. Dambe ne wanda take gaskiya tana da ƙalubale. Kuma idan masu kallo, wanda musamman masu kallon da suke nan zuwa wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa, na san za su ga yawancin damben da aka ce an sa, za su ga gaskiya ba zai wahala a ce an sa dambe a wannan gida kuma a ce ba a yi shi ba. Kai ko an sa dambe ɗan dambe bai zo ba, za ga an maye muku gurbin damben ku da wani damben wanda yake ɗauka hankali. Idris Ɓamɓarewa, wai me yake jan hankalinka za ga ko ɗan dambe ka sa dambe ɗan dambe bai zo ba, maimakon ka lakurce kuɗin aljihunka sai ka maye kuɗin, sai ka maye damben da wani dambe?
To ai kuɗin dambe na masu dambe ne. Dole ko mutum bai yi dambe ba, dole ka bashi kuɗi. Saboda haka idan mun kira 'yan kallo, su ma 'yan kallo suna biya ne saboda wannan wasan. To idan suka biya saboda wannan wasan, to abin da ya kamata ka musu abin da suke so don gobe su dawo. Kuma kana kallo tun da safe ana tururuwa zuwa wannan gida, saboda mutane sun tabbata cewa mutum ya tabbata cewa in ya zo za a mishi wasa na kuɗin shi. Kaga da zuwa ma ba zai je wani kiwon biya ba. Mutum zai biya kawai ya shiga.
Haka ne.
Saboda haka muna kiran masoya, muna musu fatan alheri.
Ka san abin da yake tambayar da in ka kila baka fahimci tambayar da nake maka ba. Tambayar da nake maka shine, zaka ga dambe, ai damben da ake fara na gasa yawanci sai kusan ƙarshe dan kallo ya riga ya shigo. Wanda zai biya kuɗi ya riga ya biya kuɗi ya shigo. Za ga dambe an sa, za ga ɗan dambe bai zo. Ɗan kallo suna fahimtar ɗan dambe ɗin bai zo ba, amma sai ka maye gurbin sa da wani damben wanda zai ɗau hankali. Maimakon a ce to tunda an riga an shigo, a'a to shikenan, sai ka ce tunda ɗan dambe bai zo ba, ai ɗan kallo sun san ɗan dambe bai zo ba. Me yasa kake maye gurbin damben da wani dambe?
To abin da yasa ake haka saboda ci gaban wasan. Saboda in ba mu yi haka ba, gobe shi wancan ba zai gane cewa ko bai zo ba ba za a yi. So ba mu mun daɗe muna wannan harkar. Babu wani ɗan dambe da za mu yi fariya mu ce wannan ɗan wasa na ne. Wanda ya zo shine namu. Duk wanda ka waye gari kace za ka yi fariya da ɗan dambe, kana gadara da shi, wannan shine naka. To gobe zai tuɓe maka zani a kasuwa. Ba a fariya da ɗan dambe da ɗan wasa. Duk inda ɗan wasa yake ba a fariya da shi. Kawai ka tabbatar cewa ran da ya maka wasa shine naka. In ka ce za ka yi fariya da shi kuma shi zai ba kunya. Shine gaskiyar magana. In mun kira ka baka zo ba, za mu maimaita wasan ka da wani. Kuma inda muka gode Allah, a wannan sati duk ɗan wasan da muka kira suna nan a cikin wannan gida. Wanda kuma duk wanda ya bibiye mu a shafin Wannan YouTube ɗin da suke sponsoring a wannan gida, wanda suke ƙoƙari suke tallafawa wannan gida, suke tallata wannan gida, ka bi shafin nan duka za ka ga wannan 'yan wasan suna nan.
Idris Ɓamɓarewa, bara mu ɗan tsallaka mu tafi musamman abin da yake ɓangaren wasan nan, musamman a jihar Nasarawa. Gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya A. Sule, yana bakin ƙoƙarinsa wajen ya ɗaukaka wannan wasa a nan jihar Nasarawa kuma a nan gidan damben. Kaman kwanaki za turo kwamishinan wasanni na jiha ɗin ya zo gidan damben nan har an karrama shi.
Da kuma advisor na shi.
Da kuma advisor na shi gwamna ɗin, duka sun zo wannan gidan dambe an karrama su. Wanne me kake so za ka yi a wannan gidan dambe wajen ka ƙara bunƙasa al'amari na matasa musamman a wannan harka ta dambe?
Abin da muke fata, abin da gwamnatin jihar Nasarawa take mana, muna godiya, muna kuma kara godiya. Dama ko da yaushe abin da gwamnati take so zaman lafiya. Inda zaman lafiya dole ci gaba ya zo. Kuma mu alhamdulillah jihar Nasarawa akwai zaman lafiya, akwai kwanciyar hankali. Saboda haka mu matasa abin da suke ra'ayi kenan wannan harkar dambe, kuma suna tallafawa don abin ya ci gaba. Kuma alhamdulillah yanzu ma farko aka gani. In Allah ya so yarda, nan da ba tare da ɓata lokaci ba, cikin wannan watan 10 ma akwai wasan da za mu shirya, wanda za mu shirya kamar jihohi guda biyar ko shida. In Allah ya so yarda za mu yi wannan wasan na mai girma gwamnan jihar Nasarawa, wanda za mu karrama shi saboda abin da yake gwada mana da taimako da gudumawa da yake ba mu na ci gaban wannan wasan. Saboda haka muna tare da su 100% kuma muna miƙa godiyanmu a gare su.
Idan muka tafi ɓangaren tsaro, Idris Ɓamɓarewa, kusan za mu iya cewa kusan ko da wani lokaci wannan gidan dambe ba za mu iya cewa tsaro shine abin da ya fi komai muhimmanci, ba ma a gidan dambe ba, a ko'ina. Ya kake wajen kaga ka ba da tsaro musamman wajen shigo wannan gidan dambe?
To duk inda zai tara jama'a dole ka yi ƙoƙari ka kare su, kuma Allah ya kare su a tashi lafiya, saboda shine ci gaban wasan. Kar mutum ya zo a musguna mai, wani in ka musguna mai gobe ba zai dawo ba. Saboda haka duk iya abin da ya kamata mu yi don a zanna lafiya shi ya kamata mu yi. Duk mutumin da zai tara jama'a, zaman lafiya yake so, ko ba gaskiya ba ne ba? Kaman ai duk inda zaka zo kaman gidajen wasa hakan, ƙoƙari zaka yi dole ka aje security saboda a yi wasan na a tashi lafiya, saboda wuri ne na jama'a. Saboda zaman lafiyan shi ya kawo wasan, kuma mutum ya zo ya koma lafiya gobe zai dawo.
Abu na ƙarshe, Ɓamɓarewa, wannan dambe da ƙasa dambe ne na zunzurutun kuɗi kusan naira 600,000, damben Damben 700,000 ko?
A damben 700,000 ne.
Kaga damben shi Dogon Messi da shi Sarki Garkuwan Cindo dambe ne na naira 200,000. Damben shi Alhassan Garkuwan Bagon 'yan sanda da Yahayan Tarasa shi ma dambe ne naira 200,000 ko? To sai kuma damben shi wato Bahagon Ali Kawoje da shi da Bahagon Ali
Su ne 100,000.
Haka damben ɗan Yalo shi ma da shi da dogon dogon Mai Takwasara shi ma damben naira 100,000, sai damben Kaddara Autan ɗan Maza da shi da Autan Aisha shi ma damben naira 100,000. Me za ka kira, me za ka ce da 'yan kallo, abu na ƙarshe?
Abin da zan gaya wa 'yan kallo shine su yi tururuwa zuwa wannan gidan dambe, saboda akwai inuwa, mutum ya zo ya zanna da wuri, ba ma tunanin ka zanna ko akwai rana ko akwai sauransu ba. Wasa ne kuma wanda za mu yi damben nan ɗaya bayan ɗaya, kuma mu burge su, mu ba su sha'awa, saboda dambe ne wanda za mu fara da wuri in Allah ya so yarda, saboda mu tashi da wuri. Saboda haka tun ƙarfe 8 mutum ya zo ya samu wurin zama, saboda in baka zo da wuri ba, ba ka samu wurin zama ba.
To masu kallo, za mu iya cewa idan kuka biyo mu a wannan sati a ranar Ladi kenan, kada ka bari a baka labari, kada ka bari kallo ya baka, dambe ne ɗaya ɗaya har guda huɗu. Damben farko kamar yadda muka lissafa muku dambe ne na Sarki Garkuwan Cindo da Dogon Messi, sai damben Yahayan Tarasa da kuma wato Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda, sai damben Bahagon Ali Kawoje da Bahagon Ali Kanin Bello. Damben dogon wato damben dogon dogon Mai Takwasara shi zai biya da shi da Bahagon washi da shi da Bahagon Tula, wato ɗan Yalan Tula kenan. Dambe na ƙarshe wanda za mu rufe muku da shi, ko mu ce wanda za mu fara muku da shi, shine damben Kaddara Autan Ɗan Bunza, wanda ya fitar da jama'a kunya a Dambe Warriors, da shi da Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Don haka masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo bakku, sai kun zo sai mun gan ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai kun zo.